Taso mu wuce gida, akwai muhimmancin abin da zan yi a gida. Nadiya ta harari Nusaiba, sannan ta harari Yazid. Ai ko wallahi ba ku isa ku tafi ku bar ni anan ne kaɗai ba, domin ni har mijina nake shanyawa na yi ta zaman jiran ku. Nusaiba ta duba agogon hannunta. Kin ga Nadiya, kawai taso mu je mu sauke ki a gida tunda da sauran lokaci. Kin ce sai ƙarfe 3 Abdul zai shigo, yanzu kuma kin ga ko 2 ma bata yi ba, 2:30 ma bata yi ba. Yazid ma ya duba agogon hannunsa. Da Allah Nusaiba, ku yi sauri. Nusaiba ta yunkura ta koma ta zauna da kallon shi. Kaga malam, in sauri kake ka wuce kawai, zan biyo su Nadiya. Ya girgiza kai. Nusaiba, dan Allah ke haƙuri. So kike ki jefa ni a kes? Idan na je na samu Alhaji a gida na ce mishi me? Wallahi gara na jira ki daga nan har zuwa 3n dare, ba ma ƙarfe 3 na yamma ba, akan na je na sha wannan azababben faɗa mai sa ciwon kai. Suka bushe da dariya. Nusaiba ta ce, maganin ka kenan, tunda kai ka jawo wa kanka abin faɗan. Da a ce kana kiyayewa, da Alhaji ba zai taɓa maka faɗa ba, da kun zauna lafiya. An yi takaici na ɗaya da baya duka, cewar Nadiya. To malama, ba sai ki taya shi dukan ba, ki bashi bulala. Aini ka rena ni, ba laifi, tunda ni ka rena ni, ai ga babarka Nusaiba za ta taimaka da wajen tarbiyyarka. Ni dai yanzu ai an riga an gama tarbiyyata, sai dai na jira na 'ya'yanku na musu tarbiyya. Allah kiyaye, yaushe ma ka su bare kai ma 'ya'yanmu tarbiyya? Ni fa a gani na duk garin nan babu mai nutsuwa ta. Suka bushe da dariya. A hanya tafi suke suna hiransu cikin nishaɗi mai daɗi kamar yadda suka taɓa a baya in suna tare ba su son rabuwa. Daga nan shakuwa mai girma ta shiga tsakaninsu. Suka sauke Nadiya a gida suka wuce. Irin kulawan da Yazid yake ba wa ƙannensa da kuma mahaifiyarsu. Ita kuwa mahaifiyar shi tana jin haushin yadda yake nuna kulawar shi a gare ta. Ba komai yasa take jin haushi ba sai ganin yadda Nusaiba ta ci gaba da riƙe Hajiya Haulatu kamar yadda suke, ko ma fiye da hakan ɗin, tunda yanzu muhallinsu ɗaya, bacci ne kaɗai ke raba su. Ita ke ɗawainiya da yaran har kwana, matuƙar ba ranar girkin ta ba tare suke kwana. Wannan abu ne yake ciwo uwar gidan tuwo a ƙwarya. Dama ba yafe mata laifin farko da ta yi ba ne na auren mijinsu. Zafin yana nan a zuciyarta, shi yasa ma ta kasa sakin jiki da ita. Hasali ma babu abin da ke shiga tsakaninsu sai gaisuwa. Gaisuwar ma Nusaiba in ta gaishe ta da ƙyar take amsawa ciki ciki. Ba Nusaiba kaɗai ba, har iyayenta ta ƙulla gaba da su, a cewarta ai duk maƙiyanta ne. Dama Nusaiba da ta tsufa da sanin halinta shi yasa bata shige mata ba, tunda a gaban su take yaɓawa Hajiya Haulatu maganar da ta ga dama ko kuma kyarar su. Yaran su Fadilan nan ma bata ƙyale su ba. Kai ko a baya ma suna jin haushinta, hakan sun sha tattaunawa da ita da Nadiya. Darajar ɗanta ne kawai take sai suke bata girma, wadda rashin tunani yasa ta kasa fahimtar haka. Domin a halin yanzu duniyar ta dawo kan Nusaiba, yasa take tsanarta cikin 'yan mata. Ta fara yaɗa mata habaici da take magana ƙuruciya ta yi gardama an bige da auren tsoho, ko kuma ta ce munafiki munafikinka tabarmarka, makoci ko macuci. Wani lokacin kuma ta ce yaushe duniya ta auri mai amana bare kuma maciyinta. Kai abin ma na Hajiya Hajara sai dai mu yi addu'a kawai. Kwanaki suna ta ƙara tafiya, maimakon sabo ya shiga tsakaninta da mai gidanta, kullum sai ƙara ɗarare masa take yi, tana jin jikinta da shi yana lallashi. Abin ya fara damunsa, ganin wankin hula na neman kai shi dare, domin duk hikimarsa da 'yan dabarbarunsa duk suna neman ƙarewa ba tare da samun biyan buƙata ba. Hajiya Haulatu ce mai ƙarfafa masa gwiwa da nuna masa yau da gobe zai ci nasara a kanta. Fafir Nusaiba ta ƙi kwanan ɗakinsa, sai shi yake binta ɗakinta. Hakan ma ya ƙara mata baƙin jini sosai a wajen uwar gida. A ɓangaren Nusaiba kuwa takan so ta yi haƙuri ne ta yi aiki da ɗimbin shawarwarin da ‘'yar uwar tata take bata, amma hakan bai samu ba na son faranta ma mai gidan nata rai ta hanyar kyautata masa. In a bayan idanunsa ne, tana zama ne ta tsara abubuwan da suka dace ta yi masa, har ma ta je a ranta lalle mahaifanta za su yi farin ciki idan suka ji suna zaune lafiya. Wani abin mamaki to, da zarar sun haɗa ido da shi kuma sai ta ji wani nauyin shi ya sauka a idonta. Takan gaza yi mishi komai na Wani abu kunci ne da take ji a zuciyarta muddin suna tare. Da zarar ta shiga ɗakin shi tana jin sauƙi a zuciyarta. Hakan ne ya sa ya tasar da hankalinta, ta raba dare tana roƙon sauƙi wajen Ubangiji. Wasu lokuta kuwa kuka take yi tare da zargin rayuwarta ta fi ta kowa matsi da kunci. Wai shin yaushe rayuwarta za ta zama daidai da irin ta 'yar uwarta ne? Ranar wata Asabar tun da safe Abdul ya kawo Nadiya gida, sai dai zaman ta kalilan ne a gidajen biyu. Daga nan ta gudu gidan Nusaiba. Ai kuwa murna da ɗokin zuwanta tamkar ba jiya suka rabu a makaranta ba. Ɗakin Hajiya Haulatu suka yada zango, suka yi ta hiransu na tuna baya. Ranar Nusaiba ta saki ranta tamkar lokutan baya suke zuwa gidan hira. Bayan sun yi sallah sun ci abinci, yaran suka cika falon gidan suna nan suna ta wasa wadda ya ɗauki hankalinsu. Hajiya Haulatu ta dubi Nadiya ta ce, "Nadiya, anya ne kan kira wa Nusaiba faɗa akan zaman da take da Alhaji kuwa? Yadda kika san dodo haka take mu'amala da shi. Me yayi zafi, Nadiya? Shin duk wanda bai yarda da kaddara ba, me za a kira shi?" Haka kuma Nadiya, mutumin da bai yarda da kaddara ba, ai ina ga yana da daman da zai canza ranar mutuwan shi kenan da ranakun abubuwa marasa daɗi a rayuwar shi ko? Haka ne kam. Kullum ina sanar da ita ko ba ta son mutumin nan, ta yi haƙuri ta riƙe shi a matsayin ƙaddararta. Allah zai dubi lamarinta in ta yi rungumi ƙaddara hannu bibbiyu. Nadiya ta zuba tagumi ta janye hannunta, Nusaiba kuma kuka take da a ce hawayenta za su ƙare, anti, da tuntuni sun ƙare. Na rasa dalilin wannan damuwa tsakani da Allah. Baya ga anti, wace mace ce za ta dage domin ganin ta gyara tsakaninki da mijinki? Maganan gaskiya anti, ni na gaji, gara kawai na kai maganan nan gida. Nusaiba ta yi saurin share hawayenta ta riƙe Nadiya da take shirin tashi. Ita ma Hajiya Haulatu cewa ta yi, "Gaskiya ne ma na fara gajiya Nadiya, mu kai maganan gida kawai, ki je ki faɗa." Cikin shekar kuka ta ce, "Au anti, ke ma haka zaki mini? Da Allah ku fahimce ni, ba ni ne haka ba, ba ina hakan dan kaina ba ne. Ba zan so rayuwata ta kasance a haka ba, tunda shi aure ba abin wasa ba ne. Na rasa yadda zan sarrafa kaina ne, na kasa control ɗin kaina. Na san kuna ƙaunata, kuna mini abin da ya kamata, ku rufa mini asiri kar maganar nan ta je gida. Insha Allahu komai zai wuce. Ni dai ku yi haƙuri, ku taimake ni da addu'a." Daga nan aka rasa wanda zai magana. Hajiya Hajara da take tsaye a gefen ɗakin ta yi ƙofa ta fice da sauri. A ranta ta ce, "Zan yi maganin ku ai dukan ku munafukan banza, sai kun gane da ni kuke yi, ni ba kanwar lasa ba ce." Hayya masu sauraro, ai mini uzuri, zan ɗan huta a nan. Bayan na dawo daga hutu rabin lokaci zan ci gaba daga inda na tsaya, saboda cikina da ke kiran Ciroma da kuma buƙatar hutu na rabin lokaci saboda gajiya da nai. Zan dawo muku da ci gaba kuma ƙarashin labarin ƙaddara ta. Don haka nan zan ɗan huta. Ɗan Hamza ke cewa ku huta sai mun dawo daga hutu rabin lokaci. Don haka kowa sai ya tashi ya azama, lokaci ya yi a je a yi sallah. Haka zalika kuma har kullum ɗan Hamza na nan na buƙatar addu'anku. Na gode. Wannan kenan. To barkanmu da dawowa. Fata Allah ya amshi ibadu. Da fata kuma an sa su ɗan Hamza cikin addu'a. To Allah ya amshi ibadunmu. Don haka a halin yanzu zan waiwaya baya kaɗan domin ganin wani hali Hafiz yake ciki a lokacin da ya zo ji labarin auren Nusaiba ya koma. Ba mu san ya ya kasance ba, don haka yanzu zan ɗan waiwaya, sai ku biyo ni mu yi tattaki zuwa Gusau. Za mu ƙarisa Gusau domin mu ga wani hali yake ciki. Bayan komawar Hafiz Gusau kuwa, wato tsohon masoyin Nusaiba, daga nan ya ci gaba da rungumar aikinsa hannu bibbiyu. Zuciyarsa ta yi matsananciyar fushi da Nusaiba, fushi mai tsanani. Ƙaunarta da takaicin dogon lokacin da ya jure yana jiranta su suka fi damunsa. Sai dai bai bari hakan ya kawo masa naƙasu ba, domin fushin da ya yi ne ya sa shi tsanar mata. Ko tuno sunan Nusaiba idan ya yi To sai dai ka ga ya ja dogon tsaki. Wa ya ga Zubairu ZZ angon Zakiya mai kwana da tsaki kamar tsaka. Hafiz kenan sarkin zuciya. Gidan da Hafiz yake zaune mallakar yayan mahaifiyarsa ne, wadda ya kasance wani kusa ne a gwamnatin jihar ɗin. Kasancewar unguwan tasu keɓantacciyar unguwa ce, babu yawan jama'a, mafi akasari ma'aikata ne sai masu sukuni, haka ne yasa unguwar tasu take da daɗin zama. Gidan da yake kallon gidan Hafiz wani gida ne mai kyau, flat, sai dai ya fi na Hafiz girma. Sun ƙulla abota da Anwar ɗan gidan, wadda za su iya zuwa sa'annin juna, suna gaisuwar mutunci da ƙanwar Ansar ɗin, Anwar Ansar Nabawiya dalilin yayanta. Kasancewar Anwar baya rabuwa da Hafiz kuma baya rabuwa da tafiye-tafiye dalilin kasuwancinsa, sai ya haɗa Hafiz da Nabawiya. A cewarsa, tunda dai kai goro ne, ga Nabawiya nan, in kana buƙatar taimakon wani abu ko wadda ya danganci abinci ne, ka sanar da ita, domin gwana ce a fannin girki. Suka yi dariya, so hana ganin laifi. Sannu a hankali zuciyar Hafiz ta huce da Nusaiba, har ya danganta al'amarin rashin aurensu da matsayin ƙaddara. Tsanar da ya mata ta ragu. Lokaci zuwa lokaci yakan iske Nabawiya a ƙofar gida da yamma tana shan iska. Cikin ire-iren wannan lokaci yana zuwa ya taya ta zama. Yau da gobe aka ce ta ƙi wasa. Ko bata fito shan iska ba, zai aika a kira ta. A harabar gidansu suke hira. Ya ta bata labarin soyayyarsu da Nusaiba da irin halayyarta da kamun kai da nutsuwa. Tana son hirar Nusaiba, sai dai ita in ta tashi ba shi nata labarin hiranta duk ta makaranta ce. In ya tsokane ta da cewar me yasa ne ba ta da labarin samarinta, nan da nan fuskanta za ta sauya ta ce, ba na tunanin yin aure, shi yasa ban taɓa yin soyayya ba, domin ba zan iya tafiya in bar mahaifiyata ba. Ka san tana fama da ciwon shanyewar ɓarin jiki, babu wadda zai bata kyakkyawar kulawa irin kulawar da zan bata. Nabawiya tana da wasu halayya na daban, tana ba shi tausayi, don Anwar ya sanar da shi burin Nabawiya kaf ta ɗora shi akan karatu. Sai dai kuma a dalilin ciwon mahaifiyarsu ta haƙura da zuwa jami'a, duk da kyawun da takardunta suka yi. Ya sanar da shi mahaifinsu ya rasu ne shekaru 5 baya, sai kuma ya sanar da shi matsayin Alhaji Bashir, don tsaruwar gidansu kaɗai ya isa ya bayyana matsayin mamallakinsa. Su biyu ne a wajen mahaifinsu, wadda ya kasance haifaffen birnin Kano Dabo. Kasuwanci ne ya kai shi Gusau, ya ji daɗi ne ya zauna a can har ya auri mahaifiyarsu. Anwar ne ya ci gaba da juya dukiyar mahaifinsu. Mahaifiyarsu ta samu laluran shanyewan ɓarin jiki ne shekaru 2 baya. Sun fitar da ita Saudiya, daga can kuma sun je USA. Duk lamarin dai sauƙi sai wajen Allah. Haka suka dawo gida. Nabawiya ta kammala karatunta shekara ɗaya baya, sai dai ta zauna zaman jinyar mahaifiyarsu. Shi ma Anwar ya fi samun nutsuwa ne in Nabawiya tana gida, tun da shi ba mazauni ba ne. Kullum yana hanyar nemo musu abin rufin asiri, duk da shi ma yana son karatun, dole ya haƙura. Sannu a hankali sabo ya shiga tsakanin Hafiz da Nabawiya. A wannan lokaci ne yakan sanar da ita girman rashin da ya na masoyiya. Takan taya shi jimami, sai dai bata ɗauki lokaci ba, domin ba ta son haka, bare ta san ciwon rabuwa da masoyi, tunda ita ba ta so. Abu kamar wasa, lokaci ɗaya ya tsinci kanshi cikin ƙaunar Nabawiya. Labarin yadda lamarin ya kasance kuwa ya firgita shi ne, don sanin ra'ayinta da ya yi wa soyayya nesa-nesa, wai abotar kare da kura. Hakan ne ya sa shi shakkar sanar da ita abin da bai sani ba. Tuni zuciyar Nabawiya ta kamu da matuƙar ƙaunarsa. Rana tsaka ta tsinci kanta cikin yawan tunanin Hafiz, son ganin shi, son kasancewa da shi, saɓanin da wadda sai dai su kwana 3 ma ba su haɗu ba, har 4 ma sun ba ta damuwa. A yanzu kuwa wuni guda in bata gan shi ba matsala ne. Anya ko zuciyarta ta mata adalci? Zuciyarta ta riƙe Hafiz a matsayin abokin hira kawai kuwa? Tuhumar da take yi wa kanta kenan. Shi ma Hafiz, Nabawiya ne ta riga ta zama ta kama zuciyarsa.
Ya kasance burinsa kullum ya ganta su yi ta hira. Shi ma kanshi Hafiz, Nabawiya ta riga ta gama kama zuciyar shi. Ya kasance kullum burin shi ya ganta su yi hira. Duk ranar da bai samu haka ba, ran shi yakan ɓaci. Nabawiya ta fuskanci hakan, sai dai bata san ko hakan shine so ba ko kuma wani abu ne na daban ba. A yammacin wata ranar Talata Anwar ya sauka daga ƙasar China. Murnan dawowar Anwar ne ta mantar da ita damuwar rashin ganin Hafiz ne guda wadda ta wuni tana tunane-tunane, wataƙila ko unguwa ce ta same shi ta gaggawa, rashin lokaci ya sa bai sanar da ita fitar shi ba kamar yadda ya saba. Fuskar Hafiz kuwa haka ta nitsu ta washe. Damuwar shi na tsawon wata guda maimakon sati 2 ko sati 3 da ya saba yi. Sun matsa da ya masa tambayar dalilin jinkirinsa. Cikin tattausan lafazi ya sanar da su dalilin jinkirinsa, wadda ya kasance alkhairi ga harkar kasuwancinsa. Suka yi farin ciki tare da fatan alkhairi. Nabawiya ta shirya ma yayanta abinci na alfarma ya ci, suna hira cikin nishaɗi irin lokacin da hiransu ta fi so kenan. Hajiya ma, Hajiya Hafsat, haka ta fi so ta ga 'ya'yanta kansu a haɗe. Hakan ne yake ɗebe mata kewar marigayi mijinta. Takan so a ce 'ya'yan nan nata suna da aure, sai dai tana hangen fari da baƙi ranar da za ta rabu da autarta mai santa da kyautata mata. Bayan kammala cin abincin ne ya juyo da tambayarsa ga Nabawiya, tambayar da take cikin zuciyarta: "Wai Nabawiya kam ina abokina ne? Ko baya garin nan ne? Na ga gidansa a rufe. Ni ma yaya rabona da shi tun jiya da safe, sam yau ban gan shi ba. Ɗazun dai na hango windon sitting ɗinsa a buɗe, kuma abin mamaki baya nan, ƙofar kuma a kulle." Umma ne ta sa baki a hira: "Amma kuwa Nabawiya, baki kyauta ba. Yaron nan kullum sai ya shigo ya duba lafiyar mu, yau baki gan shi ba, kamata yayi ki neme shi." Nabawiya ta ce, "Kin ga Umma, ni ba shiga gidansa zan yi ba, shi kuma bai shigo ba, bai kuma aiko na zo ba." "Dan baki da hankali kuma sai ba za ki iya tambayar ko da mai gadi ba?" Anwar ne ya faɗi haka da alamar fushi da ɓacin rai a fuskar shi. Dariya ta yi tare da faɗin, "Ba dai fushi kai ba yaya? To ka yi haƙuri, mantawa na yi. Ka ce na dinga kula maka da shi, sai ka ce wani ƙaramin yaro." Ya bi ta da harara: "Baki da kirki, ai Bahaushe ya ce ka gaida mai gaishe ka. Bari na je na dubo shi." Cikin sauri ya nufi ƙofar gida. Malam Auta mai gadi ya tambaya, "Kai, anya kuwa yana nan ya kwana a gidan nan? Ni ma tun yammacin jiya rabona da na gan shi, tun ɗazu nake cigiyar shi cikin raina." Ai nan take a sukwane nufi ƙofar gidan Hafiz ya fara ƙwanƙwasa ƙofa. Ya jima yana buga ƙofar kafin ya ji alamar tafiya. Buɗe ƙofar Anwar kawai ya yi mutuwar tsaye yana kallon Hafiz cike da mamaki. Shi kuwa Hafiz wani malalacin murmushi ya tare shi da shi yana faɗin, "Saukar yaushe mutumina?" Bai kula da maganar ba ya ce, "Me ya same ka Hafiz? Me yake damunka?" Muryar shi ta yi matuƙar rauni ƙwarai, bakinsa a bushe. "Wallahi zazzaɓi ne tun jiya ya kayar da ni, shi ya sa ma na dawo gida." Ka je asibiti ne? Motata tana gareji, ba ni da ƙarfin shiga mota ma Anwar. "Haba Hafiz, shi ne kake wata magana kamar ƙaramin yaro? Ba za ka yi waya ba ko da kamfanin ku ne? Me zai hana ka kira Nabawiya ta raka ka asibiti? Me zai sa ka kwana da ciwo ka wuni da shi? Tashi mu je asibiti maza. Daga dawowarka Anwar, ka bari ka huta mana, na sha paracetamol ma zan ji sauƙi, ka ci abinci. Ya girgiza kai, "Ba zai yiwu ba, Panadol ko paracetamol ɗin me? Kaga malam, ka tashi mu tafi kawai, ba na son jayayya." Ƙarfe 5:15 suka dawo daga Jari Private Hospital. Sun yi masa kyakkyawan treatment, suka ba shi magani da allurai wadda suka ce lallai sai ya ci abinci zai sha. Sai da ya kai shi har cikin ɗaki ya umarce shi da ya zauna ya jira shi, sannan ya nufo gida inda Umma da Nabawi suke zaman jiran su. A gajarce ya labarta musu ciwon Hafiz da ya umarci Nabawi da ta yi sauri ta haɗa masa abinci da shayi mai kauri. A cewarsa, "Kar ki yadda ki baro gidan nan sai kin tabbatar ya ci abinci ya sha magani. Ni zan yi wanka na huta." Yana kwance akan katifa ta yi sallama ta shiga. Ita ce rana ta farko da ta tsoma kafarta a cikin gidan, haka yasa take jinta wani iri. Ya amsa mata cikin sanyin murya nan take kuma fuskan shi ta washe da murmushi ya bayyana. Ita kuwa Nabawi ya ruɗewa ta yi domin ganin yanayinsa. Zazzaɓi wuni 2 kaɗai Ya yi wata muguwar rama tamkar wadda ya wani wata 2 a kwance. Nan take ta samu zuciyarta a ƙuntace, ta zuba masa ido kawai. Zauna mana Nabawiya, ya kika kasa magana? Na rasa abin da zan ce ne Hafiz, jiya da safe lafiya ƙalau muka rabu, yau ka kalli yadda ka zama. Kaɗan kenan daga hukuncin Allah idan ya ƙaddaro abu, in ya so ma karɓar rai zai yi. Da yanzu kuna nan ku kuna kuka, ni kuwa na san ni kaɗai zai na san za ki yi kuka idan na mutu. Ya faɗi haka yana murmushi. Ta harare shi, ka tashi ka ci abinci tukun sai ka ji daɗin surutun. Babu musu ya tashi ya jingina da kujera domin ya ji daɗin zaman. Ta fara haɗa masa shayi mai kauri ta miƙa masa, ta tura masa plate cike da kuskus ya sha haɗin kayan lambu ya ci kaɗan, ta ba shi magunguna ya sha. Ya fara labarta mata yadda lamarin ciwon ya fara. Kiran sallar magariba ya katse hiransu da suke jin daɗinta. Bayan sallar isha Anwar ya kai shi kemis, allurai aka yi masa. A ranar da gidan Hafiz ya kwana, ya tausaya masa tare da ɗebewa majinyacin kewa. Wannan kenan. Wannan kenan. Kashe gari da misalin ƙarfe 9 Hafiz ya shigo gidan, almajiri na biye da shi sauke da ɗauke da farantin kwanukan da suka ci abincin safe. Kamar ta tambaye shi ya jikin Hafiz, sai dai bata so ya gano damuwarta ba. Ta danne komai na zuciyarta har zuwa lokacin da ya kwala mata kira. Ta iso ɗakin da sauri. Gani yaya, ki haɗa wa Hafiz salat yanzu nan, ya ce shi yake so ya ci. Ta amsa da to. Kakale kakalen haɗin da ta yi wa salad ɗin nan kaɗai kai zaka ci. Ma'aikaciyar katafaren hotel ce. Ta shirya cikin wani green lace ɗinta mai yarfar pink da golden a jiki, golden color. Ta yi matuƙar kyau sosai saboda ɗinkin da ya karɓi jikinta. Ta shigo gidan tare da sallama. Ta yi mamakin ganin yadda ya warware. Yana zaune akan doguwar kujera, ya haɗe cikin farar shadda, sai kamshi da yake tashi a jikinsa, yana karatun jarida. Ya tare ta da murmushi da farin ciki. Shigo mana Nabawiya, ai kina da ikon shigowa gidan nan ko babu sallama. Haba, babu sallama sai ka ce ba musulmai ba. Ai ko bature yana ajiye abin kwankwasawa ne a ƙofa matsayin neman izini. Ai ni na miki izini, ina da dama, na baki dama saboda ina da dalilin burin ki zama. Sai kuma ya fasa ƙarisawa domin ganin buɗo ido da ta yi tana kallon shi. Jin ya shiru ne ya sa ta ce, ina wuni, ya jiki? Ya shafa kansa tare da ajiye jaridar da ke hannunsa. Alhamdulillah, sauƙin jiki ya samu, saura sauƙin zuciya. Ta zaro ido tare da alamun razana ta ce, zuciya kuma? Zuciya fa kace Hafiz, me yake damunka a zuciyarka? Me ya same ka? Yayi murmushi, kin ga kuwa Nabawiya, ciwon da yake zuciyata ya fi na zahiri wadda kika gani har kika ruɗe. Sai dai gashi na je asibiti, likitan ya ce ba shi da maganinsa. Nan take ta gano manufar inda ya dosa, sai dai ba ta son nuna masa. Ta ɗago shi cewa kawai ta yi, to Allah ya sauke, sai ka nemi na Hausa ai maganin ko. Jin abin da ta faɗa ne ya sa shi tunanin ko bata fahimci inda ya sa gaba ba. Ya gyara zaman shi tare da tattara hankalin shi gaba ɗaya gare ta. Ya ce, Nabawiya, ki kalle ni da kyau, ina ganin ko makaho idan ya shafa jikina zai fahimci yadda ciwon son ki ya kama kowane gaba da shashi na jikina. Na fahimci barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Na jima ina ɗawainiya da sanki da ƙaunarki, sai dai na so ƙwarai na danne saboda ra'ayinki da na ji wadda kika sha sanar da ni akan aure, sai dai kuma na gaza, haƙuri na ne ya ƙare. Shi yasa nake son bayyana miki Nabawiya, ina son ki, ina son ki Nabawiya, so ba na wasa ba. Ina roƙon ki da ki sanar da ni gaskiyan zuciyarki, kada ki min ƙarya, kar ki ƙwari kanki, ina son gaskiya komai ɗacinta. Ta yi kasa da kanta cikin jin daɗi da kuma alkunya, zuciyarta cike take da fal da farin ciki, tana yi wa Allah godiya da ya nufe ta da ƙaunar mai ƙaunar ta 100% wato Hafiz. Ya yi mata, sai dai kunyar da take ji ta rufe ta ne har ta kasa ɗago kai. Ya leko fuskanta, ina fatan kalamai na ba su yi tsauri da kuma haifar miki da damuwa a zuciyarki ba. Ta kau da kanta gefe ta ɗago fuskanta, shi ma ya kalle ta. Kin yi shiru Nabawiya, ko ban samu karɓuwa ba ne? Cikin sauri da karayar magana yadda ya magana ta ce, ka samu karɓuwa 100%. Ya juyo da sauri da fuskan shi daidai fuskanta, ita kuma ta yi saurin sa tafukan hannunta ta rufe fuskanta domin jin wata irin kunyar shi da ta ƙara rufe ta. Cikin murmushi ya ce, na gode, na gode wa Allah.
Da na samu shiga cikin zuciya mai tsada haka, wadda aka ƙi sallama wa kowa. Lallai na cika mai sa'a da rabo. Allah ya sa na kasance miji a gare ki. Allah ya raya mu tare, mu zauna har ƙarshen rayuwarmu. Ai bata san lokacin da ta amsa da amin ba. Jin kalmar da ta fito daga bakinta ne sa ta a hanzarta cikin jin kunya ta miƙe. Hafiz na kiranta amma ta ki tsayawa, har gudu sai da ta ƙara. Wannan ita ce farkon ranar kulle soyayyarsu, soyayya mai cike da aminci da yarda, sai dai ba su sanar da kowa ba. Abin mamaki, kafin su cika sati ɗaya kuwa tsakaninsu, Anwar da Inna Hassu, babu wadda bai fahimci halin da suke ciki ba. Sun yi zurfi a yadda ƙaunar su ma ga juna ba ta iya ɓoyuwa. Anwar da mahaifiyarsa sun fi kowa farin ciki tare da addu'ar Allah ya tabbatar. Tafiya ne ta yi nisa cikin su. Sharaɗin farko da Nabawiya ta fara kafawa Hafiz shine za ta aure shi, amma da sharaɗi a gidansa na nan zai zauna, domin ba za ta iya nisa da innanta ba. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya samu mahaifiyar shi da maganar. Innan shi ma fafur ta tirje ta ƙi amincewa da maganar, domin a cewarta ita ma tana buƙatan shi kusa da ita. Kasancewar gidanta ƙato ne, daga ita sai ƙananan ‘'ya'yanta. Cikin kwantar da kai ya labarta mata dalilin Nabawiya. Nan take ta ji tausayinta haɗe da santa da ƙaunar yarinyar sun shiga. Ta amince mata, amma ta ce za ta tuntuɓi ƙaninta mai mallakin gidan tukun. Shi kuwa bai ma ɗago kai ya kalle ta ba, ya ce mata, "Haba, in dai wannan ne, yana da kyau ya zanna tun da gidan shi na Kano." Soyayya daga nan ta bunƙasa. Cikin watanni 4 da haɗuwarsu fara soyayyarsu, aure ya shiga tsakani. Kai, wannan aure ya sa jama'a da dama farin ciki a zuciyar mutane. Auren soyayya suka yi mai cike da daɗi da jin daɗin rayuwa. Na so da ƙauna haɗe da fahimtar juna, tattali da kulawa suke gudanarwa. Hafiz ba shi da matsala da Nabawiya, ita ma haka ne a nata ɓangaren, sai dai a ɗan zaman da suka yi ta fuskanci Hafiz mutum ne mai matuƙar zafin zuciya. Hakan ya sa take kiyaye abin da za ta tsokano fushinsa, domin shi ma yana kiyaye ɓacin ranta. Abu ɗaya ne da Hafiz ya kasa cirewa a zuciyar shi, shine san Nusaiba. In har ba zai faɗi ƙarya ba, soyayyar Nusaiba tana nan manne a cikin akwatin adana sirrin shi a cikin zuciyar shi, sai dai haƙuri kawai da ya tuno tana gidan wani. Wannan kenan. A can garin Kano kuwa, hankalin iyalan injiniya ya kwanta dalilin saƙon shi da yake yawan samun su ta wayar sadarwa. Kullum yana sanar da su ci gaban lafiyar shi tana samuwa ne. Tambayar farko da yake yi, "Ina Nusaiba, tana nan lafiya?" Amsa ɗaya suke bashi, tana nan lafiya, suna zaune lafiya da mai gidanta. Ba su taɓa sanar da shi akasin alkhairi akan Nusaiba ba. Hakan ya sa shi samun nutsuwa da farin ciki. Kwanci tashi babu ya watanni 2 kenan daidai da cikar Nusaiba wata 2 a gidanta. A ɓangaren Nusaiba ko, ta zage damtse, ta miƙa lamuranta baki ɗaya wajen Ubangiji, ta sadaukar da kanta baki ɗaya wajen bautar Allah. Dare da rana tana roƙon Allah ya sa ya kawo mata sauƙi daga kuncin da ya mamaye zuciyarta. Ta mayar da azumin Alhamis da Litinin tamkar na farilla. Cikin hukuncin Allah sai ga Nusaiba ta samu nutsuwa, ta fara warwarewa, ta saki jiki da mai gidanta. Al'amarin da ya sa farin ciki mai girma a zuciyarsa kenan. Ya ɗauki kulawarsa yana tattalinta, ya mayar da komai na al'amarin Nusaiba, wadda ya tunzura uwar gidan, saɓanin Hajiya Haulatu da ta cika da farin ciki ganin yadda tsakaninsu ya sauya. Yadda Hajiya Hajara ta san halin mai gidan nan, in za ta nuna ɓacin ranta a kan komai, ita kuwa duniya babu abin da ta ɗauka ci baya a wurinta kamar a auro mata kishiya ta zo ta fi ta fada a wajen mai gida. Zama na musamman ta yi, ta zurfafa tunaninta, ta lalubo hanyar da za ta kai ta gaci. Ai kuwa ta ji daɗin shawarar da ta yanke. Ya rage kawai ta aiwatar ne, domin ko ni ɗan Hamza ban san shawarar me ta yanke ba. A ɓangaren Nusaiba kuwa, abin gwanin ban sha'awa, ta mai da hankalinta ta zage damtse ne karatunta take a wannan lokaci da suke semestan su na uku. Shi kuwa yanzu a halin yanzu Yazid, ganin babu sarki sai Allah, ya sa dole shi ma ya zage damtse ya dukufa akan karatunsa domin ya huta. Shine kaɗai ya lura shine kaɗai mafita. Alhaji ya matse bakin aljihunsa, ya yi alkawarin ba zai buɗe ba sai ranar da ya zo masa da takardun kammala digiri ɗinsa a masu kyau. Duk kuɗin da ya shafi na buƙatun karatu, Alhaji yana tsaya masa. Buƙatu na ƙarya kawai dai da yake zuwa mahaifiyarsa ita ma haka. Ita ɗin ma wasu lokuta kuwa hana shi take, dalilin takaicin yadda yake kashewa ƙannensa kuɗi na siyo biskit da chocolate ko kuma ice cream da sauransu. Wasu lokuta in ya samu kuɗi, har ɗaukan su yake yi su zaga gari, yakan siyo musu ribbon da base da takalma domin Ba a sirranta yake ba yake son ahalin gidan yake kai su unguwa ba. Tana matuƙar bata takaici har ta kai ga furta an mayar mata da ɗa direba. Ta yi ƙorafi wajen mai gidan, sai dai bai mayar mata da martani ba. Hakan ma Yazid, wadda yake ganin ƙimar Hajiya Haulatu, bare kuma Nusaiba da yake mata kallon abokiyarsa ta kusa. Abin mamaki, lokaci ɗaya tsanar gidan da mai gidan ta dawo mata ranta. Kasala da kunci suka mamaye mata zuciya. Ta nemi farin cikin nan ko ɗigo ɗaya ta rasa a zuciyarta. Zaman gidan da kuma mutanen gidan duk suka fice mata a ranta. Ran da kuma take ji tamkar ta bar gidan ne haka take ji. In ta fita daga gidan ji take kamar ta fita daga kurkuku. Duk lokacin da ta nufo gidan kuwa gabanta ya rinka mummunan faɗuwa da buga kenan. Ta danna komai na zuciyarta ne, ba ta son kowa ya san damuwarta, domin a tunaninta haka shine mafita, domin ko da wasa ba ta tunanin rabuwa da gidan. Ta yaya ma hakan za ta faru? Mutumin da ya san abbanta yana so na haƙiƙa, ya ba shi amana da amanna da yarda. Ranar Litinin ba su baro makaranta ba sai misalin ƙarfe 6. Hira suke yi, hira ne ta yi daɗi har ba su ƙaunar rabuwa. Zuwan Abdul ne ya saka taka musu birki, duk da dai sun rabu, domin ya ce shi sauri yake yi, yana da baƙo. A hanyar tafiyansu na gida, Yazid yake bata labarin wani bikin wani abokinsa da aka fi zuzuta shi da picnic, ya kuma ce ya ci masa buri yadda kowane gaye zai tafi da yarinyarsa ta garari. Duk hiran nan ta bi ta gimshe ta dalilin rashin tsarin abin. Ya kalle ta a kaikaice ce, "Haba ni sai ba kin san abin nan da yake faruwa kuwa? Abubuwan nan da suka shuka yinin nan cikas suka kawo matsala." Ta girgiza kai ba tare da ta kalle shi ba. Ya ɗauki steering motar. "Haba, rashin haɗaɗɗiyar yarinya irin ki, sai kuma rashin kuɗi. Haka kawai tsohon nan ya biya matse bakin aljihu ya hana mu shaƙatawa. Wallahi ni duk ke kika jama, ke na fi jin haushin ki. Haka kawai da kinki da ƙuruciyanki da komai, ga ilimi ga kuɗi, kin haɗu ta ko'ina, wai ki zauna da tsoho. Ina, ba girman ki ba ne. Gara a ce yara kika aura na mutunta, ga suna a gari suna ta jiran kamar me. Yanzu in yaro kika da yaro kike aure, yaushe za ma a tsaya wani abu da ke za a ci haɗaɗɗen wannan fati ɗin irin wannan kina raɓe waje ɗaya? Haba dan Allah. Allah na sai baki sake shawara. Rayuwa da Idris ta fiye miki kima akan rayuwa da tsohon nan. Ke mace ce fa, kamar baki waye ba. Ni wallahi da zaki bani dama ki yarda da ni ba, ranar picnic ɗin nan mu je tare kawai." Ido ta saka tana kallon shi cike da mamakin kalaman shi, tana sa ran zai yi fiye da ma hakan saboda sanin yanayin halinsa da ta yi. Kalaman shi na ƙarshe ne ya firgita ta. "Mu je kawai a matsayin masoya, just one time. Ki ɗauka mu je kawai." Wannan kenan. Lallai abu ya girmama ya ƙazanta. Don haka ne ɗan Hamza a nan zan huta, sai kuma mun haɗu a littafi na ƙarshe, littafi na gaba, wato littafin Ƙaddara Ta, littafi na shida, don jin yadda za ta kasance. Sai dai in ce ku nemi Ƙaddara Ta, littafi na gaba, wadda tare suka fito da na biyar ɗinsa, ku nema ku sha labari. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi kuma ke saiwa da ku. Huta lafiya, sai mun haɗu a littafin Ƙaddara Ta, littafi na gaba, don jin yadda za ta kasance.